أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya dai ta tafi daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ikonsa ne ba mu dama muka zama a wannan bigiran da muke yanzu. Ba wayanmu ba ne. Idan da wayanmu ne ba mu iya yi, domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ɗin ne ya ba mu dama muka zama muna nan. Cikin damar Allah ne ya zama muna rayu, cikin damarsa ne ya zama muna musulmi. To Allah mun gode ma. Akwai waɗanda suke so su musulunta, Allah bai ba su dama ba. Wasu suna cikin wani irin kunci na rayuwa, Allah Ubangiji kuma mu ya yaye mana. Wasu mu kuma suna cikin kuncin, muna fatan Allah ya yaye musu. Lakca da za mu yi yau ba sabuwar lakca ba ce, kamar inda shi mai sanarwa ya gabatar. A ɓaci wadda muka gabatar a wancan lokaci da ya wuce a baya, da kuma tun lokacin sai aka ce ba a ƙarasa ba, sai aka ce ya kamata a dawo a yi ƙari a kanta. To kenan ba wani abu za mu yi sabo ba, bayani muke akan fafiru ilallah inni lakum minhu nadhirun mubin. Aya ce ta Alƙur'ani, kuma sai ta zama ita ce taken lakcar da ake yi. Shine guduwa ne ake so mu yi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A wancan lokacin mun gabatar da bayanai akan gudu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma yanayi na ɗan adam inda ya samu kansa da kuma inda ake so a ga ɗan adam ɗin. Cikin bayananmu mun gabatar da abin da za mu iya yi. Duk abin da mutum zai faɗa akan kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya taƙaita akan yadda Allah yake so ya yi shi. Sai dai annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala wanda aka umarce su da tabligin rasala kuma suka isar da saƙon kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu umarni. Amma mu namu ɗan kaɗan ne. Allah kuma Ubangiji ya sa a fahimta. Kan na Allah ya sa mu da muke karantarwa fahimta mu ita ma ta zama ta yi yawa ɗin, don mu fahimta, kuma da kuke sauraron ku fahimta, mu da ku mu tsira mu shiga gidan aljanna. Wannan shine fata. Kamar inda kowa ya sani, babu wani abu a duniya sai da Allah ya sanya masa alama. Domin yanzu ɗan adam ya gudu, to kuma ya guje daga wani waje ne kuma ya tafi wani waje. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala in zaka gudu sai dai daga wurinsa kuma zuwa wurinsa. Shi yasa in ka shiga cikin masifa da tashin hankali sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kusan kalma ɗaya kake faɗa, Allah daga gare ka muke kuma daga gare ka ɗin za mu koma. Kenan ɗan adam a matsayinsa ɗin babu daga inda ya taho daga wajen Allah ne, babu kuma inda zai gudu ya tafi wurin Allah ne. Shi yasa idan gudu kake, kana gudu ne minallahi ilallahi, kai gudu daga Allah kuma zuwa ga Allah. To amma kuma a wannan gabar ɗan adam yakan iya lalata kansa, shine biyewa shafce-shafcen shaidan sai ya fada a cikinsa. Allah ya sa ba ma ciki. To a lokacin da ɗan adam ya yi gudu kuma ya kasance gudunsa ya kai shi wani waje, to a nan ne kuma ɗan adam ya kamata ya fahimci wannan gurin da yake ina ne. Shi ne kusan zancen da muka fara a wancan lokacin, shi ne inda ɗan adam ya samu kansa kuma ina ne. Kana wurin Allah ne ko kuma kana gurin shaidan, ko kuma a'a kana kan hanya ne? Domin duk inda ka tsinci kanka a rayuwa akwai alamar da zai nuna maka wannan gurin wani guri ne. Babu wani abu a duniya face Allah Tabaraka wa ta'ala sanya masa alamomi na gane shi. Hatta musulmi akwai alamar gane shi. Allah yake cewa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Aka ce tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa Ridwan. Aka ce simahum fi wujuhihim min athari sujud. Hatta mumuni akwai alama da za a gan shi ka gane. Allah ce annabi Muhammad manzon Allah ne. Cikin bayanai aka ce mumuni kana iya gane shi ta hanyar wasu alama ta sujada a fuskarsa. Kana kallo zaka ce wannan dan adam din yana sujada, da haka musulmi ne. Hatta ranar tashin alkiyama manzon Allah sai yake cewa nakan gane al'umma ta ranar tashin alkiyama ghurran muhajjalina min atharil wudu'i. Za su rinka farin fuska kuma suna farin hannaye daga gurabe na alwala. Yace daga nan nake gane al'umma ta. Amma ba wai duk in ya ganka zai ce wane sunanka wane ba, a'a.
Ya ce da shi nake gane su. To ashe kenan ɗan adam yana da alamar da ake gane shi, musulmi ne ko ba musulmi ba ne. To haka ma duniya, duk abin da ka gani a duniya akwai alamar da za ka gane akwai kaza. Shi yasa idan ɗan adam aka aiko masa iska da hadari sai ya ce akwai alamar ruwa, amma Allah ya sa ya zama ruwan ne. Wa'ancan falan mara ha'uhu aridan mustaqbila awdiyatihim, me suka ce? Qalu hadha aridun mumtirun. Allah ya ce a bal huwa masta'ajaltum rihun fiha azabun alim. Wa'ancan sun ga hadarin amma sai zan ba ruwan ba ne. Allah sa in muka ga alama ya zama alama ce dai ta abin da muke tunani, kuma ya tabbata na alheri, Allah ya tabbata mana da shi. To kasancewar babu wani abu a rayuwa face yana da alama. To lokacin da kake cikin wani yanayi akwai alamar da kake ganewa cewar ga bigiran da kake. Waɗannan alamomi su zan ambata mana yau, wanda zai taimaka maka a matsayinka na ɗan adam ka gane kana wurin Allah ko kuma kana gurin shaiɗan. Idan kana gurin Allah to sai ka ƙara dagewa, domin shaiɗan baya barinka har sai ya ga kai ka ƙasa. Akwai wani daga cikin magabata na gari, mutumin kirki ne, ya doshi mutuwa, ana kiran suna Bishir Alhafi. Wani mutum ne da yake tafiya ba ma takalmi a kafarsa, amma har ake kiran Bishir Alhafi. An zo wata gaba ta rayuwa wanda mutuwa ta zo masa, mutane suna ta hani Allahu bil janna, yana cewa a'a hatta al'an, irin maraba madalla da wani zai shiga aljanna, ce wallahi har yanzu kenan, har yanzu kokawa ake yi. Wani lokacin sai gaba ƙarshe sai ɗan adam ya burma. To shi sa lokacin da ka waye gari ka same ka a wani bugire wanda yake bugire ne na yin godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, kuma dagewa za ka yi domin Allah ya tabbatar da kai har ƙarshe. Domin in dai a duniya kake, kuma duniya gidan aiki ne, to shaiɗan yana da tasirin da zai iya yi a kanka idan ya samu dama a kan naka. Sai dai ka rinka roƙon Allah, Allah ya raba ka da shi lafiya. To waɗannan alamomi da ɗan adam ya kamata ya duba ya gane wai shin yana kan daidai ko baya kan daidai. Domin gudu kake yi, a ina kake? Idan aka zo aka ce da kai za ka yi gudu ka shiga wani gida, sai ka ji kamar bishiyu ko ina, sai ka ce ka ina ganin a cikin daji nake. Amma idan ka duba ka ga gagadaje ga kuma sauran, sai ka ce to na shiga cikin gida ne. To haka ma idan kana gaban Ubangiji, ko fa gane baka ganin Allah, ba mai ganin sa. La tudrikuhul absar, ido baya ganin Allah. Wa huwa yudrikul absar, shi Allah shi ke riskar idanu, kai baka isa ka ga Allah ba, amma shi Allah na ganin ka. Amma babi na ihsani shi ne aka ce ka bauta Allah ka annaka tarahu, kamar kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan baka ganin Allah, to shi Allah tabaraka wa ta'ala shi din yana ganin ka. To yanzu ga ka a wani bigiri, bawan Allah, abin da za ka fara fahimta kana kan gurin da ya dace shine in ka samu abin da muke kira idinani, nutsuwa. Za ka ji kalma ce mai sauƙi a ce nutsuwa, in aka tambaye ni da kai sai in ce ni ma na nutsu. Amma kuma shi nutsuwa da kuke ta kallanta, wato tana da faɗin gaske ka iya fahimtar kai kana cikin nutsuwa. Domin mutumin da yake saɓanin mumuni, shi ko ba a cikin nutsuwa yake ba, yana cikin humumi, gumumi, shikka, hazan, baƙin ciki da damuwa, shi yana cikinta. Ko da ko bakinsa ya furta wani abu wanda ba shi ba, amma wannan damuwa tana nan. Dan Allah ba zai mana ƙarya ba, ya ce man a'arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk mutumin da ya bijirce ga barin bin gaskiya, ya bijirce wa Qur'ani, ya bijirce wa maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce yana da wata ma'isha danka, wata irin rayuwa mai kunci, in ji Allah. Ita ce aka ba mu labarin irinta a cikin suratul Tauba, aka ce wa daqat alaihimul ardu bima rahubat. Duk da irin faɗin ƙasa sai ta kuntata gare ta, sai ka ji ka kamar cikin kwalba. Ko da ko fuskarka tana annashuwa ga jahili wanda bai fahimce ka ba, tufafin jikinka yana burge jahili, Rayuwarka na burge jahili, amma kai ka san kana cikin baƙin ciki da wahala. To mutumin kuma da yake cikin saɓanin wannan shine wanda yake cikin nutsuwa. To mutumin kuma da yake cikin nutsuwa, waye yake cikin nutsuwa? Ya za ka fahimci cewa kai kana cikin nutsuwa? Wannan masu cikin nutsuwar su ne Allah zai kira su ranar tashin alƙiyama, ya ce ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah zai ce ya ke wannan rai da take cikin nutsuwa, ya ke rai da take cikin kwanciyar hankali, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ki koma zuwa ga ubangijinki kina abin yarda kuma kina yardadda ke din. To wannan shine wanda ransa ya samu ya nutsu. Ba ka samun nutsuwa sai in Allah yana tare da kai. Lokacin da Abubakar ibn Abi Quhafa da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cikin kogo, kafiran Makka suka yi musu ca za su tafi da su, su kama su, su wulaƙanta su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana su cimma burinsu, ya kuma tabbatar da addini kamar yadda Allah ya alkawari. Manzon Allah yake ce da Abubakar, la tahzan inna Allaha ma'ana, kar kai bakin ciki, wallahi Allah na tare da mu. To daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke tare da kai, abin da yake sauka a kai shine sakina, wata irin nutsuwa ce kake da ita. Irin wannan nutsuwar zaka fahimce ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wai menene zunubi? Sai ce zunubi shine abin da yake kaikayi a zuciyar mutum, wata raddada fi sadar, yake kai komo a zuciyarka, ka kasa samun daidaito a zuciyarka, babu nutsuwa. Wa karita ayyuqali alaihin nas, sai kake kyamatar wannan abin kada al'umma su san shi. To shine zunubi a dunkule. Kenan dan adam din da yake aikata zunubi yana cikin wani irin hali wajen aikata zunubin na rashin nutsuwa. Babu wannan sakina din, babu ita, babu wannan nutsuwar, babu. Idan ka samu nutsuwa, ita ce za ka samu dukkanin damuwarka yanzu ta koma wata yalwa. Baƙin cikinka kuma Allah Ubangiji ya yaye ma, ba ka jin wahalar aikata ibada. Daga lokacin da kake ibada za ka rinka jin kana jin daɗi. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in za su yi sallah daɗinta suke ji. Khubaibul Ansari, kamar inda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, wallahi kashe shi za a yi. Domin lokacin da aka yaƙi na Badar, wani abu ne ya faru. An yi yaƙin Badar, su kuma suka fita da su da su Ibnu Dasina da kuma wasu jama'u da wanda manzon Allah ya aika su, aka kama su, aka sayar da su a matsayin bayi. Khubaibul Ansari da aka tashi sayar da shi, sai aka sayar da shi cikin gidan waɗanda ya kashe mahaifinsa a yaƙin Badar. Haka ya dinka rayuwa da mutane, suka yi masa ɗauri irin na ɗauri ɗauri sosai na wanda kasancewar lokacin ka yayi. Suka sa ranar da za su halaka shi. Yana cikin wannan yanayin, wata ran ya tsinci wuƙa tana hannunsa, sai ga yaro na rarrafe, yarinya ta zo gurinsa kuma ya ɗauki yarinya ya ɗora a kan cinyarsa yana wasa da ita. Matar gidan da ta zo sai ta tsorata, domin ga wanda aka ɗaure za a halaka shi, ga shi kuma yana riƙe da me, da wuƙa, kuma yana riƙe da ɗanta. Abin da ya zo mata a zuciyarta shi ne za ta iya halaka shi. Ya kalle ta ya ce, kin ɗauka zan cutar da ita ne? Ni ba irin wannan mutumin ba ne. Ya san halaka shi za su yi, amma kuma ba zai cutar da wanda bai cancanta a cutar da shi ba. Bai yi amfani da yarinyar don bukatarsa ba. Ta ce wallahi haka mutumin nan ya sake shi. Shi yasa lokacin da za a halaka shi ta faɗi wasu maganganu na alheri a kansa. Ta ce na ga mutumin nan yana cin 'ya'yan itaciya, batun duk garin Maka babu 'ya'yan itace ɗanye, amma na ga yana ci. Sai ku koma ku ji labari wanda ya faru ga Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam da kuma Maryama. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa, qala ya Maryamu anna laki hadha, qalat huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab.
Zakariya ya shiga gurin ta kowane lokaci, Maryam sai ka tana cin ayan itace arziki. Maryam na kika samu wannan? Ta ce daga wurin Allah ne. Wala Allah ni da kai da imanin mu yayi karanci ba mu ganewa. Amma daga lokacin da imanin ka ya kai gurin zaka gane. To shi Hubaibul Ansari, mu koma kan zancensa, aka zo aka sa rana suka fitar da shi za su halaka shi. Ya ce yana buƙatar su yi masa alfarma guda ɗaya. Suka ce mai ce su ba shi dama ya raka'a biyu. A lokacin da Hubaibul Ansari ya fara wannan rako'in, ya ce wallahi ya ji daɗin sallar. Ku yi mamaki, kashe shi za a yi, halaka shi za a yi, amma da yake sallar ya ce sallar ya ji daɗinta. Ya ce wallahi da ba don kada ku yi tunanin ina tsoron mutuwa ba da na tsawaita sallar. Amma sallar daɗinta yake ji. Ya ce amma abin da ya sa ban tsawaita ta ba, kan ku yi tunanin cewa ina tsoron me mutuwa ne nake ɓuya a jikinta, shi yasa na gaggauta ta na zo ku kashe ni ɗin. Kuma haka aka yi suka kashe shi. Kuma yana cikin aljanna. Kuma labarinsa ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma yau muna labarinsa. Abin da ya sa na faɗi wannan shine lokacin da ka ji ibada kana sha'awarta, to ka san kana gurin. Amma daga lokacin da ka ji kana yin ibada cikin kunci, baka kai gurin ba ko kuma ka bi wata hanya. To shine ake bayani akan sharhu sadar. Ka ji zuciyarka Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe maka ita, ya buɗe maka zuciyarka, babu abin da ke baka sha'awa irin ibada. Idan aka zo aka ce da kai ibada ce, sai ka dinka jin wani daɗi, baka jin kunci a cikinta. Zuciyarka tana nutsuwa kuma tana samun kwanciyar hankali a kanta. Sai ka san to yanzu kai ɗin nan kana gurin. Wannan guri shine fafiru ilallahi, gudun da kai kana bigiran da ake so a ganka a gurin. Duniya ba ta burge ka, neman suna baya burge ka, tufafi baya burge ka, sai dai ka sa shi akan babi na shari'a. Wato alƙab da kake kallo ba su baka sha'awa. A ce kai ne wane, kai ne wane, baya burge ka. Abin da ya fi damun ka shine da kai da Allah kun wanye lafiya ko ba ku wanye lafiya ba. Daga lokacin da ka fahimci kai mutum ne irin wannan, to ka ji a ranka lalle kana wannan gurin. Wane guri ne inda aka ce da kai ka gudu ka tafi, ka kai gurin. Amma daga lokacin da ka waye gari ka tarar cewar abin da ke baka sha'awa a duniya, duniyar ce. Abin da ke baka sha'awa a duniya shine abin da duniya za ta sallama ta baka. To gaskiya ka tambaye kanka cewar wala Allah inda aka ce ka gudu ka tafi ɗin nan, kamar ka canza hanya, kamar ka doshi wani waje wanda ba wannan gurin ba. Amma ka samu nutsuwa na zuciyarka, ya zama baka da abin da ke baka sha'awa in ba daidai ba, baka gaba da mutane. Manzon Allah yake cewa al-muslim akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, baya zaluntarsa. Ka ji baka zaluntar mutane, ka zan kuma kana mai afuwa, wal afina anin nasi, kana yi wa mutane afuwa, ka ji kai al'umma baka dakon matsalarsu. Domin daga lokacin da aka wayi gari kana dakon matsalar mutane da gaba, Allah ya ɗora ma wahala. Domin daga lokacin da ka zo ka ce kai ba za ka yafiya mutum ba, to ku biyu dai kun ƙi yafiya juna. Domin kai ma kana dakon bala'i. Idan ka yafe masa kuma sai ka ji ka huta. Domin rashin yafiya yana ja maka bala'i. Domin wani irin dako ne ka ɗauka wanda kuma wannan dakon wallahi in ba a soke maka shi ba zai iya kai ka ƙasa. Shi sa daga ka yafe a mutum sai ka ji hankalinka me ya kwanta a matsayin ka adam. Tunda ka yafe shi kenan, dama mai duniya ai ba komai bace a cikinta. To da baka yafe ba za ka iya yi.
In ka ce kai ba za ka yafe ba, mai za ka yi? Sai ka ɗauki fansa. To sai me? Fansa ɗaya ake ɗauka, shi ne ɗan adam ya maka alheri, shi kuma sai ka rama. Wannan fansar ka taɓa wasa da ita. Kada a bi ka bashi na alheri a duniya. Duk mutumin da ya kyautata maka, wallahi sai ka rama. To wannan ba a yafe ta. To amma kuma duk mutumin da ya cutar da kai, shi kuma yafiyar yana ƙara maka ƙarfi ne. To mutumin da ya waye gari yana yafewa al'umma, to za ka zo ka tarar shi kuma yana da sauƙi na rayuwa, domin baya dakon abin da zai wahalar da shi. Yana kuma sa a samu iminani na me? Na zuci, sai a samu nutsuwa. Sai mu koma labarin wancan mutumin da aka ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana zaune, manzala ce dan aljanna zai shigo. Sai ga wani mutum ya shigo. Mutum ne kawai sai gashi ya faɗo, ya shiga masallaci ya fita. Wani sahabi sai ya bi shi, ya je ya same shi a gida, ya ce, bawan Allah, na zo ne gidanka. A wata ruwa ma ya ce mun ɗan rikici da mahaifina ne, shi ne na gudo nake so in zo gurin ka ɗan huta. Ya ce babu komai, bismillah. Mutumin nan dare yayi yana ta kallon mutumin nan, ko zai tashi da dare ya sallace, bai sallar dare ba, yayi ta bacci. Sai gefen asuba ya miƙe, ya ɗan yi nafilolin da ake yi kafin asuba, ya fita. Ya ce bari ya jira shi da safe ko zai ga ya tashi da azumi. Da safe sai aka kawo masa abinci, ya yi ta narka. Haka ya kwanaki a wurinsa, bai ga wani abu da mutumin nan yake saɓanin irin ibada da suke ba. Amma me yasa aka ci wannan mutumin ɗan aljanna ne? Ya ɗauki lokaci sai ya ce, to bawan Allah, ina da magana. Ya ce gaskiya barin faɗa ma gaskiya, ni babu wani rikici da muka da mahaifina, amma akwai abin da ya kawo ni gurinka. Manzon Allah ne ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce kaɗan aljanna ne, shine na zo in ga me kake yi domin ni ma in yi irinsa. Sai ce to wallahi duk abin da ka gani, iya abin da ka gani kenan, bayan wannan bana komai. Ya yi shuru, ya ce to shi kenan. Ya tashi ya yi gaba, sai mutum ya kira shi ya ce zo. Ya ce ni fa ban taɓa yi wa wani hassada akan abin da Allah ya bashi ba. Ni ban taɓa jin wai ina kyamatar wani abu da Allah ya wa wani ba, in ji Allah ya ɗauke masa, ni babu ruwana. A wasu bayanan ma yake cewa shi fa kullum kafin ya kwanta sai ya roƙi Allah, duk mutumin da ya saba wa Allah, Ubangiji ya yafe mar, shi ya yafe shi. Wanda kuma shi bai kyauta masa ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe masa. Baya kwana da bukan cikin wani a duniya, haka yake rayuwarsa. Mutum ya ce fa zaka wannan ita ce kuma mu ta gagare mu. Ba aiki ba ne babba, domin aiki ne na zuci, ni da kai za mu iya yi. Shi ne ka wanke zuciyarka, domin wannan zuciyar ita ce ake cewa illa man atallaha bi kalbin salim. Sai ka zo wa Allah da irin wannan zuciyar sai ka shiga aljanna, wanda ba ka ganin bakin cikin kowane ɗan adam a duniya. Babu wani ɗan adam da kake kallon shi ya isa ya kai, ba ruwanka da shi. To me zai ma? Duniya da aka ce la'ibin walhawun ce, wasa ce duniyar fa aka ce, kuma shiriri ta ne. A turanci is a dramatic scene, drama ake gata nan a cikinta. Kuma wata ran za a wayi gari ba kowa, ba shi kenan ba, sai a wayi gari ba kowa. Wannan zaman da muka yi, sai an wayi gari ba ko mutum ɗaya a nan. Ko da an nuna a TV, wallahi sai dai a dinka lissafowa ba wane ba wane, kai ba kowa. Ba ita kenan duniyar ba. Dan adam ke cewa min haka laqnakum, haka Allah ya faɗa, wa fiha me nu'idukum, daga ciki muka halicce ku, kuma ciki za mu mai da ku din, kuma daga cikinta ne nukhrijukum taratan ukhra. Haka duniyar take, ka taho daga ƙasa ka koma ƙasa ka tafi, shikenan. Kuma shi zaka ɗauki wani kunci da bala'i ka ɗora a kanka, ka zo ka tashi ka zo ka ci wai kai gaba kake da mutane, wai kai haushin wane kake ji. Mutumin da baya iya canza maka rayuwarka, baya iya mai da kai inda aka haifo ka, baya iya samar maka da arziki, baya iya ɗauke maka ita.
Wanda yake maka wannan Allah ne, kuma ka ci kana jin haushinsa. To wannan iminani na zuci ita ce abin da ɗan adam in ya same ta a rayuwarsa ya tabbatar cikin nutsuwa, sai ya ce to fa ina gurin. Za ka ga rayuwarsa tana tafiya cikin seti, cikin kwanciyar hankali, gashi da yafiya. Idan ka ga baka iya yafiya, akwai matsala. Kan nan baya auna wasu al'umma da shi, yana kallon kansa ne a matsayin aikinsa. In ya kalli kayi aiki na alheri, sai ya roƙi Allah shi ma ya samu dama irin aikin alheri irin naka. Baya maka hasada, ba gaba, babu kiyayya. In ka ga irin wannan ne, kana gurin. Kuma ya zam baka jahilci addininka ba. Mai Madarikin Salikin na bayani akan jahilci ma kala biyu ne, kuma dukkaninsu jahilci ne. Akwai jahilci na adamul ilmi, baka da ilimi, jahili ne kai. Akwai kuma adamul amal, baka yi aiki da iliminka ba, shi ma mai jahilci. Domin murziradin ilimi dan adam yana yin sa ne dan me? Ya amfane shi. In aka yi shi ba dan amfani ba, ai ba ya zama jahilci kuma. Shi sa daga lokacin da ka wayi gari a matsayinka na ɗan adam, ka wayi gari ka tarar cewa kai iliminka ka sani baka aiki da shi, jahili ne kai. Idan kuma iliminka baka san shi ba, ka fahimci abu a bebe, jahili ne kai. Idan kuma kai ka wayi gari kana ɗaya daga cikin wannan jahilcin, baka gurin. Don babu wanda zai shiga aljanna sai mai ilimi. Don mai ilimi shi kaɗai zai shiga aljanna. Barin ƙara maimaita ta. In kaga ka shiga aljanna kana da ilimi, Allah bai tanadi aljanna domin jahilai ba. Amma kuma jahilcin, akwai jahilcin aiki. Ka sani ka ƙi aiki da shi. Akwai abin da shaidan bai sani ba ne? Ya sani. A gaban sa aka halarci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Duk ayar Qur'ani da ta sauka, shaidan ya san ta sauka, kuma ya san aiki da ita daidai ne, amma kuma ƙin yin aiki da su ya mai da shi jahili. Domin Allah ya ce yana karɓar tuba ga waɗanda suka aikata zunubi, amma mai bijahala, akan jahilci. Shi yasa Fudail ibn Iyad yake cewa duk mutumin da ya aikata zunubi, ya ce ya aikata shi ne akan jahilci. Shi yasa ke cewa ya ishi mutum ilimi ya ji tsoron Allah, kuma ya ishi mutum jahilci ya saba masa. Kafa bil mar'i be ilman ay yakhsha Allah, wa kafa bihi isman jahalan an me ay ya'ti shi. Ya isa dan adam a ce jahili ne ya saba Allah kawai, dan saban Allah jahilci. Haka Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yake faɗa, ya ce Allah wa illa tasrif anni kai da hunne, ce asbu ilaihinna wa akum min jahilin. Zan zama jahili in na aikata irin wannan aikin. Kenan inda zai biya tasu ya zina, jahilci. To daga lokacin da ka waye gari ka ga cewa iliminka a matsayinka na bil'adama yana ɗora ka akan daidai, kana da ilimin kuma kana aiki da iliminka, to kana gurin. Idan kuma ka waye gari kana iya saɓawa abin da ka karanta a ƙur'ani, wala barin baku wani labari ku fahimci yadda sahabbai suka fahimci karatu. Akwai wata mata sai take zargin wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewar ya ci mata fili. Aka kai ƙara gurin khalifa. Khalifa sai ya zo ya ce da shi a kirawo shi. Ka ci wa wancan fili? Ya ce kamar ni in ci wa wancan fili bayan na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yana cewa duk mutumin da ya cuci wani daidai taƙi guda na fili, Allah zai ɗora masa daga wannan filin sai an haƙo Hassan ƙasan bakwai gaba ɗaya ɗora masa ita a kansa ranar tashin alƙiyama.
In ji manzon Allah ya faɗi wannan maganan aikata wannan? Sai Umar bin Khattab shine khalifa, sai ce to bana buƙatar wani shaida bayan wannan. Ina da ilimin wannan hadisin. To ya san ba yanda za a yi ya san manzon Allah ya hana abu kuma ya zo ya aikata shi. Wannan shine ilimin da ake buƙata a wurinka. Ashe kenan dalilin yin ilimi da karatu kawai abu ɗaya ne, shine ya zama cewar an yi aiki mai da shi. Shi yasa a da in aka ce wane hafizin alƙur'ani ne ake ƙaddara shi. Ba ana ƙaddara shi ba ne saboda mujiradin yana iya rera karatun ƙur'anin. A'a, ana ƙaddara shi ne saboda ana tunanin ya yi aiki da ƙur'anin gaba ɗaya. Idan kuma mutum ya yi aiki da ƙur'ani gaba ɗaya, ka faɗa min wani guri yake da shi a jikinsa wanda za ka iya taɓa shi. Ya fi ƙarfinka. Abu na gaba, ka gane kana gurin, ka fahimci al'amuran mutane na damanka. Amma daga lokacin da ka waye gari kai babu ruwanka da kowa, to shi ma baka gurin. Dole ya kasance al'amarin mutane mai yana damanka. Mazar ka ce khairun nas, ya ce mai yanfa'un nas, wanda ya fi alheri cikin mutane shine mai wanda yake amfanar su. Wallahu fi auni al-abd, a cikin hadisi, ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah na kan taimakawa bawa muddin bawan na kan taimakawa dan uwansa. Idan aka wayi gari kana iya taimakawa dan uwanka musulmi, wani lokacin ka aji buƙatar ka, ka dubi buƙatar al'umma ka yi musu don su ɗin, wannan ya nuna kana gurin. Amma daga lokacin da ka wayi gari ka ji baƙin ciki kake ma da ci gaban mutane, ka samu matsala. Wallahi baka wannan bugire Mahamuda. Inda kake yayi nisa da inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka gudu ka tafi. Kenan a matsayinka na ɗan adam dole ya zama cewar kai kana ji a ranka kai al'amarin al'umma ya dame ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me ya faɗa game da makauci? Ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Suka ce Rasulullah bai imani ba, so uku ya faɗa. Ya ce allazi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Ba fa mujiridin ka cutar da makocinka ba, a'a, ake magana a nan gurin. Aka ce ba kai imani ba, ba kai imani ba, kai imani cewa waye wanda makocinsa bai aminta daga sharre-sharren wane ba. Idan makocinka ba shi da sika a kanka, yana da raguwar tunanin za ka iya cutar da shi, ba kai imani ba. Barin ƙara fito da shi a fili. Idan makocinka a zuciyarsa bai samu nutsuwar ba za ka cutar da shi ba, to har yanzu ba ka yi mai imani ba. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk irin zagi da cin mutunci da mutanen garin Makka suke masa, amma sun kira shi da suna mai Al'amin. Kuma duk mutumin da yake da abin da zai aje sai ya kawo wa manzala ce ya Rasulullah ka aje min wannan. Amma ga dan uwansa kafiri baya kai mar, amma dai ka aje, na san kai ba za ka cuce ni ba. To abin da ake faɗa shine dole musulmi a matsayinka na musulmi, in kana da makoci kafiri ko kana da makoci mushriki ko kana da makoci musulmi dan uwanka, sai gaba ɗaya sun ji a ransu kai mutumin kirki ne ko ba za ka cutar da su ba. Daga lokacin da al'umma take maka kallon za ka iya zaluntar su, to ya nuna cewa baka kai gurin ba. Shine har yanzu akwai wannan alamar da za ka iya mai zaluntar jama'a. To duk waɗannan suna mai da ɗan adam musulmi a matsayinsa shi na mutum ya fahimci cewa to ashe fa ni ga yanda nake, ni ga kuma yanda al'umma suke ɗaukata. Shi yasa wani lokacin ba za ka zo ka ce ni fa ba ruwana, ni fa Allah ya sani ni mutumin kirki ne tsakanin da Allah. A'a, idan kai mutumin kirki ne dole al'umma su san kai mutumin kirki ne. Shi yasa daga lokacin da ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai an ganta a gabanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran ba gawa aka wuce da ita ba, kamar da ya zo a cikin Sahih Bukhari, aka wuce da gawa sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa, sai al'umma suka ce ka Allah ya sauke wannan mutumin, ka Aka faɗi maganganu da yana abin. Ka sana cin mura ce kai ka san ba a faɗin mummunan magana kan gawa, ko ba ka ki faɗa nan gurin gawa ba a faɗin mummunan magana? To, kun san magana dai ba a faɗa ba, amma kamar an me an faɗa ne. Manzala ce wajabat, magana da suka faɗa ta tabbata. Aka wuce da wata gawan kuma al'umma suka yabe ta, manzan Allah ce ta tabbata. Domin duk mutum abinda al'umma suka faɗa a kanka shi yake tabbata da gare ka a ranar tashin alkiyama. Shi sa magana wai ni ina da nagarta ni tsakanina da Allah, a'a, in dai tsakaninka da Allah ne, ya kamata nagartar ta yi manifestin a rayuwarka, kuma al'umma sai sun yarda kai mutumin kirki ne, ko da ko suna jayayya da kai, ko da suna faɗa da kai, ran da ka mutu da kan za su ce mutumin arziki ya mutu. Amma kuma aka waye gari a zo a ce ba mai yabanka, sai dai kawai dai magana dai ba a faɗin mummunan magana kan me matacce, ita ce abin da ake mu'amalantar ka da shi. Malam, baka kai gurin ba. Kenan al'umma a matsayinsu na al'umma suna daga cikin wanda za su faɗa mana kai waye kai. To kuma wannan abin ba a samunta sai lokacin da ɗan adam ya ji shi a karan kansa, ya ji cewar al'umma akwai wani amfanuwa da suke yi da shi, ko su amfani da ƙarfinka, ko su amfani da iliminka, ko su amfani da dukiyarka. Wannan dole a samu ɗaya kafin ka zama mutumin kirki. Idan Allah Ubangiji ya baka dukiya, dole ka san kana da kyauta. Wani ya zo gurin Salama ibn Motsi yake ce da shi, dalla wai waye mutumin kirki? Ya ce a tarahu idza ma ji'tahu mutahallilan ka annaka tu'ihi allazi anta sa'iluhu wa lam yakun fi kaffihi ghayra ruhi, ya ce lajada biha falyattaqillaha sa'ilahu huwa al-bahru fi ayyin nawahi ataituhu wa lujatuhu al-ma'ruf wal judu sahiluhu. Da ka yace ku gane mutumin kirki shine wanda idan ka zo da shi yana cikin farin ciki da annashuwa. Kai ka ce abin nan da ka zo ka roƙe shi, shi ya zo ya baka, shi ka zo kai ka bashi. Ya ce wallahi in a hannunsa abin da ya mallaka ransa ne kadai, ya ce wallahi kyauta zai da ita. Da haka duk wanda zai roƙe shi don Allah ya ji tsoron Allah, domin in ka ce baka baka zai. Ya ce wallahi teku ne duk ta inda ka zo masa, ruwansa sananne ne, kan nan abin da yake ɗaukowa an ka zo gaɓa sannan ne kyautarsa. Duk abin da ya kwaso sai ya kawo gaɓa sai ya ajiye tafi. Idan kana da dukiya, al'umma su mori dukiyarka, su mora. Daga lokacin da ka waye gari al'umma suna morar dukiyarka, amma fa kada ka zama wawa. Ba a ce kuma shikenan ka zama wawa ba. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha me kullal basdi fataquda maluman mahsura. Ba a so ka zan wawa kawai shikenan ka ɗauki hannunka ka ta yaɗa kuɗi ungo ungo ungo, ka zan kana da hankali. Alladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika me qawama. Ba a so ka wuce gona da iri, ba a so kuma hannunka ka kukume shi, a'a, ya zama kana tsayawa akan tsaka-tsakiya. Da haka in kana da dukiya a gani cikin dukiyarka. Idan kuma kana da ilimi, iliminka wajibi ne ka yaɗa shi. Shi sa duk mutumin da aka tambaye shi ilimi sai ya ɓoye, Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa za a masa, jima zala ke ce za a masa wani linzami da linzamin wutar jahannama ranar alkiyama. Da haka dole ilimin da kake da shi sai ka yaɗa, domin abin da ka mallaka kenan. Idan ƙarfi Allah ya baka, al'umma su mori ƙarfinka. Daga lokacin da ka waye gari al'umma suna morarka, kai ma ka sani ba ɓoyen abu bane. Ka ji al'umma suna morarka, to kana gurin. Wannan alama ce na an sami istiƙirari a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma inda aka ce ka gudu ɗin, kana gurin. Wayannan alamomin ƙararra suke, ba ɓoyen al'amura ba ne. Domin al'umma a karan kansu za su ba da shaida cewar wane yana yi mana.
Ya zama kullum tsoro kake ji kada ka kauce. Abin da yake damun ka kai dai ka wanye da Allah lafiya. Idan ka je ka kullum kana damuwa da ka wanye da Allah lafiya, wallahi kana gurin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk yanda manzon Allah ya yi rayuwarsa a duniya, abin da muka fahimta akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ba duniya ce take gabansa ba. Abdullahi Ibn Umar ya ce a duniyar ka zama kamar bako ma, ka kalli duniyar ka zama kai bako ne a cikinta. Cikin masu ba da labari, cikin wani littafi yake ba da labari, yake cewa wani bawan Allah ya zo gurinsa, ya ce an masata, ya ce barayi sun shiga gidansa jiya sun masata, sun saci abin da ya kai 100,000. Ya ce subhanallah, yana ta kallonsa. Sai ce to wallahi amma shi abu ɗaya ne yake damun. Sai ce me yake damun kai? Ce ba abin da aka sace masa ba ne yake damunsa, akwai tsoron da yake ji. Yana kallon an man satan nan ne saboda wani zunubi da yake aikata wanda shi ma bai san zunubin ba. Ya ce shi tsoron da yake ji kenan, amma da ya san zunubin ai ba matsala. Amma shi yanzu a lissafinsa baya iya gano zunubin da yake aikatawa, bai san su ba. Amma yana kallon an masa wannan abin ne saboda wani laifi da yake wa Allah wanda shi bai ma san laifin ba. Ya ce wala shi ne tsoronsa. To a matsayinka na bil'adama ka ji abin da yake baka sha'awa a rayuwarka shine ya zaka wanye da Ubangijinka mai lafiya. Amma idan ya zama al'umma kake so ka burge, kamar inda wani bawan Allah na gari yake faɗa, yake cewa wallahi ana riya har bayan mutuwa, har bayan mutuwa ana riya. Shi ya mutum zai riya bayan mutuwa? Ya ce mutum ya rinka kwaɗayi da sha'awa in ya mutu a cika a jana'izarsa. Duk da mutum zai kalli wannan kalma ce da ni duk muna wannan tunanin wani lokacin. Allah ya yayi. To bai dame ka da cika a jana'izar ka, kai dai abu ɗaya fi daman kamala. Idan ka mutu ka shiga ina? Shi kenan. Amma ce a ka mutu a duk kai ne garin nan ko ina an taru, ba shi ba ne. Wallahi za a iya taruwa duk garin nan kuma Allah ya ma azaba. Kuma za ka iya mutuwa ba kowa a gabanka kuma Allah Tabaraka wa ta'ala me ya maka rahama ya sanya ka aljanna. To waye fi yawan jama'a? Wanda aka yi taro a duniya don binne shi kuma ya shiga wuta, ko kuma a'a mutumin da babu kowa a lokacin da ya rasu amma ya shiga aljanna? Duk da ku gane idan ɗan adam ya rasu, kamar inda ya zo a cikin hadisi, sai aka samu kusan mutum 40 da ba sa shirka da Allah da me da ɗai suka halarci jana'izarsa, suna iya zama ceto gare shi ranar tashin alƙiyama, wallahu a'lam. Amma dai kada ya zama gardi na ɗan adam, damuwarka shine a zama cewar kai an yi taro lokacin mutuwarka. Ya ce wannan wata riya ce kake so ya samu bayan mutuwarka kai ba. To mutumin da yake wannan bugiran, abin da yake gabansa ɗaya ne, shine ya zai wanye da Allah lafiya. Babu ruwan shi da tunaninku, babu ruwan shi da taron da kuke masa, babu ruwan shi da yaban da al'umma suke masa, babu ruwan shi da jinjinan da al'umma suke masa. Amma akwai abu guda ɗaya da yake damunsa, shine kadda ya yi tashin alƙiyama ya gan shi a wuta. To wannan yana nuna ɗan adam yana gurin. Akwai wani abu wanda yake kai ɗan adam gaci, idan ka tarar cewa kana da shi, to shi kuma ka doshi wannan hanyar. Na ambace ta a lakce da ta wuce a baya, wanda shi ma ban yi dogon jawabi a kai ba, shine ɗan adam ya zama ya kuɓuta da shirka. Ya zama ka kuɓuta daga shirka, kai ba ka shirka, kai ba mushriki ba ne. Ita kuma shirka bayan Allah wallahi tana da siffofi iri-iri, tana da kashe-kashe iri-iri. A ce akwai karama, a ce akwai babba, a ce akwai kafiya ɓoyayya, a ce akwai duk abin da zaka faɗa. Ita ce Allah yake cewa baya gafartawa duk mutumin da ya mutu yana shirka da shi. Amma wa ya gafiru ma duna zalika me liman yasha. In dai ba shirka ba, Allah zai iya gafarta maka. Ya ba mu misalai iri-iri waɗanda Allah ya gafartawa sun mutu wallahi ba su aikata wani aikin kirki ma a duniyar. Amma ya ce shirka, Allah ya ce shi ba zai gafarta ba.
Kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala ai gaskiya yake faɗa maka. To waye kai da ba za a gaya ma gaskiya ba? Ai ba kowa ba ne kai. Shi Allah ne yake ma magana, kuma ba tsoron ka yake ji ba. Ai ana ƙarya ne don tsoro ai, ko don kwaɗayi. In kaga an yi ƙarya, ko tsoro ko kwaɗayi. To shi kuma Allah me yake nema a wurinka zai ma ƙarya? Ya ce in kai shirka ka mutu ba zai gafarta ma ba. Amma idan kana duniya kai shirka ka nemi gafara, Allah zai gafarta ma. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Idan ka fito ka ce Allah ya yafe ma, sai Allah ya yafe maka. Idan ka ce Allah ya gafarta, sai ya gafarta. Allah kuma farin ciki yake da wannan tubar da kai din a matsayinka na dan adam. Amma idan kuma ka mutu kana shirka, Allah ce ba zai yafe ma ba. Akwai wanda ma ya mutu bai taɓa aikata aiki alheri ba, an gafarta masa ba. Ba an gafarta a karuwa ma, karuwa ta shayar da kare. Na sha faɗin maganar nan. Yanzu in za ka yi rikici da mace, kun fara, ta ce kai ka kalle ni, cikakkiyar karuwa ce. Me ya rage za ka zage ta kuma? Shi da ka riƙa kallon ta kana zare mata ido, mata na kallon nan. To wanda zaki kuma za ka yi mata? To sai Allah ke ce da manzala ke cewa da kai ga karuwa, karuwa a mace. Ƙarshe kenan wulaƙanci, a wulaƙance mace bai wuce a kira ta me karuwa ba. Wannan macen karuwa ce, kuma a cikin dabbobi a kalle ka a ce da kai kare, sai an je kotu. To kuma karuwa ta shayar da kare wanda yake jin kishin ruwa, Allah ya ce ya shigar da ita aljanna. Amma fa shirka Allah ce baya gafarta shi. Shi yasa ba lokaci muke da shi ba wanda za mu zo mu ce muku bayanin shirka ɗaya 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 ɗinta, sai dai zan ba ku formula da za ta taimaka muku. Shi ne duk abin da yake shirka ne, ko ya yi kusa da shirka, ko ya yi alamar kusa da shirka, ko ya so ya yi kama da me da Allah, ka rabu da shi ka huta. Wani sahabin manzala ke cewa kunna lana da a ashara halala, ya ce makafatan an na kafil harami, ya ce kashi 9 bisa 10 na halal muna barinta don tsoron kama fada cikin haramun. Halal ce, ya halatta, amma sai mu ce ba za mu yi ba saboda mai kada mu afka a cikin me haram. Da haka duk abin da ka san ya so ya yi kama da shirka, malam, ka aje shi. Dole ne? Ai ba dole ba ne. Domin ka tsira, domin Allah ya maka alƙawarin inda ya ka mutu ka faɗi la ilaha illallah kuma baka yi shirka ba, Allah ya ce wallahi sai ya sanya ka aljanna. To daga lokacin da ka tara kana wata rayuwar da cikin rayuwarka babu me shirka, babu abin da ya so ya kama da shirka, saboda kada a je wajen lissafi a lissafo ka ciki. Saboda karatu muke yi, muna da iyaka na iliminmu, ba ma ke cikin bayaninmu sai mu faɗi abin da yake ba mai daidai ba ne. Mu tsaya a guri Allah ya ce a ana wuce wurin, ko mu wuce guri a ce a nan ake tsayawa. Muna yin abu ne bi hasbi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala sanar da mu. To dan Allah duk abin da yake alamar shirka ku yadda shi. To daga lokacin da ka waye gari babu shirka a rayuwarka, to alama ce kana ne kana wannan gurin inda Allah ke ce da kai fa firru me ilallahi. To yanzu gudunka ya kai ka wurin Allah. Daga nan gurin kuma Allah Tabaraka wa ta'ala na ji da kai saboda kai ba mushriki ba ne, kai ba mushriki ba ne. Akwai kuma hubbun nabi, ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙaunar manzon Allah. To shi kuma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan da ake ƙaunar mace ba ne, a'a. Shi sa kada ka zo ka ce kana son manzon Allah kamar yadda kake son me matarka, a'a, ba haka ake son manzon Allah ba. Ba ka son manzon Allah kamar yadda kake son mahaifinka, ba haka ake son manzon Allah ba. Mahaifinka daban, manzon Allah daban. Soyayyar da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin ta ake wa mahaifa ba, ba irin ta ake wa 'ya'ya ba, ba irin ta ake wa 'yan uwa ba, ba irin soyayya ake wa mata da gidaje da dukiya ba. Sallallahu alaihi wasallama kana son sa ne fiye da kowane abu a duniya.
Kuma dole ka ji a shirye kake in manzo Allah ya ce ka bari, ka bari. Idan ya ce ka yi, wallahi sai ka yi. Idan ya ce ka tsaya, ka tsaya. Dan la yantiqu anil hawa. Baya magana akan son zuciya. In huwa illa wahayun mi yuha. Idan ka ga manzon Allah sama ya magana, to wahayi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗa maka magana face maganarsa daga Allah take. Allah ya ce da shi wastaqim kama umirta, ka tsaya yanda aka umarce ka. Manzon Allah kuma bai taɓa tsallake gurin ba. To a zuciyarka sai ka ji manzon Allah yana saman da kowa. Shi yasa daga lokacin da aka kawo maka magana aka ce ga manzon Allah ya ce, to fa kai fa manzon Allah ya ce shine magana. Duk wata magana bayan manzon Allah ya ce kuma wasa ake yi. Ba ma wasa ake ba, a tsokanar ka ake. Kuma a daina tsokanar ka. Saboda magana ake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine sai kana san sa, sai ka ji ka fi san sa fiye da kanka. Allah ya ce manzon Allah aula bil mu'minina min anfusihim, ya fi ka cancanta a karan kanka. Kuma ya gwada mana a lokacin da aka zo garin Madina, dukiya ta fara zuwa, manzon Allah ya karanta wannan ayar ya ce wa man taraka daina, ya ce fa alayya, duk mutumin da ya mutu ya bar bashi ni zan biya. Wa man taraka malan fali warasatihi, wanda ya bar dukiya ya je magadansa su gada. Kuma ya ce mu ma'asharal anbiya la nurisu ma tarakna mai sadaka, mu taron annaba ba a gada mu, duk abin da muka bari sadaka ne. Ku in kun bar dukiya ku raba, in kun bar bashi ku zo in biya, ni dukiya ta ku rabe. Wannan shine ar-rasul sallallahu alaihi wasallama. To wannan ne za ka ji, shi yasa san sa ɗin yana da matuƙar muhimmanci, ka so shi fiye da dukiya. Abbas ibn Abdul Muttalib yake cewa lokacin da muka shiga cikin musulunci, ya ce wani lokacin mu dukiyar ce muke so, muna son dukiyar. Ya ce ba a je ko ina ba sai da muka waye gari mun fi son manzon Allah sallama fiye da dukiyar mu. Dan bai jima da musulmi ba sallallahu alaihi wasallama sai aka kawo dukiya. Aka ce Abbas ga naka ka ɗiba. Ɗibi dukiya, ya ga dukiya sai ta ɗiba. Ya ɗibi dukiya, ɗibi dukiya, niki niki, ya yi yunƙuri ɗauki dukiya ya kasa ɗauka. Ya ce jama'a taimaka masa a ɗora masa a kanka. Ce a'a, ka ɗauki abin da za ka iya mai ɗauka. Haka dai ya tattara abin da ya tattara ɗauka, ya ɗauka da ƙyar. Ya ce yana tafiya suna ta kallonsa saboda kwaɗayin da suka gina da shi akan dukiya lokacin bai jima da musulunta bayan fatahu Makka. To Abbas ke cewa sai da muka wayi gari babu wanda muke ƙauna fiye da komai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun fi sansa fiye da wannan dukiya da da muke sha'awarta. To daga lokacin da ka ji kana ƙauna ar-rasul sallallahu alaihi wasallama, yanzu sai ka ji cewar lalle kai kana gurin. Amma duk lokacin da ka ji akwai wanda zai iya faɗa maka magana, ka ji maganarsa za ka ɗauka ka aje tawa, ba ka gurin. Da aka ce fafin rume, to ka faɗawa kanka inda ka gudu ka tafi. To amma kuma kana da lokaci, shine yanzu ka gane tazakkaru ne fa izahum me mubsirun. Yanzu idan ka sai ya buɗe sai ka gano cewa yanzu ya kamata ka bar can gurin ka dawo nan. In ka dawo nan sai a ƙara ɗora ka akan me wannan hanyar da take kaiwa zuwa ga Allah, ita kuma hanya ɗaya ce total. Allah ya ce wannan sabili ne, wala tattabi'u subula, ba a bin yan tafarkoki, ita kaɗai ake bi. In ka bi ta za ta kai ka ga Allah, idan kuma ta kai ka ga Allah ka tsira. Amma kun san wa'in abubuwan gaba ɗaya ana cin mata buri ne da abu ɗaya za ka same ta. Mun ta faɗin maganganu da dama, in kai kaza kana can, in kai kaza kana can, in kai kaza kana can. In ka sami imani na zuciya ga abin da ke kawo ta a matsayin ka na ɗan adam, wallahi sai ka samu wani abu guda ɗaya sai zuciyar ta daidaita.
Allah ya ba mu labari waɗanda suka yi imani, ya ce wa tatma'innu qulubuhum me? Ya ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Wallahi duk waɗannan abubuwan abu guda ne, shine zikirin Allah. To shi zikirin Allah shi ke sa zuciyarka ta me? Ta daidaita, ka sami iminan, ka samu wata irin nutsuwa. To shi kuma me zikirin Allah? Menene zikirin Allah? Tunaninka? A'a, ba tunaninka ba ne zikirin Allah. Zikirin Allah yin daidai. Alƙur'ani, maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bin gaskiya da kuma yin aiki da gaskiya, kaucewa barna da kuma kyamatar barna. Ka riƙe alƙur'ani, ka riƙe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ji ka akan layi. Wannan zikirin shi ke sa zuciyarka sai ta samu mai nutsuwa. Duk da haka kada ka manta da faɗin subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Kada harshen ka ya ɗanye, kada harshen ka ya bushe, kana ambatan zikirin Allah kullum, kana ambatan Allah. Duk inda aka ce ka yi addu'a ka yi, inda aka ce ka yi salati ka yi salati a gurin, inda aka ce ka yi wani irin zikiri ka yi, duk abin da manzon Allah ya ce ka yi ka yi, kana ambatan Allah kuma da sunan Allah. Ya zama abin da yake kusa da kai Allah ne. Wannan zai taimaka a rayuwarka, wannan zai ɗora ka akan daidai a matsayinka na ɗan adam, wannan zai mai da kai mutum. To suka tara ka samu taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, ka kai gaci. Allah Ubangiji ya kai mu wannan gacin. Allah Ubangiji ya kai mu wannan gacin. To amma fa ku gane, daga lokacin da kake kan wannan hanyar da muke faɗa, ita ce kuma hanyar da ta saba wa hanyoyin wa'ancan mutanen. Wallahi za ka ji rayuwarka wala nuhi yadda kuma hayatan me, to nan ne za ka samu rayuwa mai kyau. Rayuwa za ta yi daɗi. Wallahi duk yadda al'umma suke kallon ka, kana cikin annashuwa da farin ciki, saboda ka fahimci duniya malam, ka saurari mai ba da labari kuma ya baka labari. Wala yunabbi'uka mithlu me, ba wanda zai baka labari kwatankwacin mai baka labari. Allah ya baka labari. Idan mutum ya maka dan moƙa ka ce kai kanna ba anallahu min me min akhbarikum, Allah ba mu labarin ku malam, ba wani abin da ba boyayye ba ne, an gaya ma komai. A matsayinka na mutum yanzu za ka ji rayuwarka ta yi kyau. Za a baka ladan kamar ratain so biyu, Allah zai baka lada marra a duniya kuma marra a lahira. Rayuwarka ba za ta zama zankan irin na wayancan mutanen ba. Wallahi lokacin za ka ji dukiyarka komin kankanta ta amfane ka. Matarka za ka ji gidanka ya yi kyau. Wannan hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata me a ayyurin za ta tabbata kanka. Farin ciki da kwanciyar hankali za ka samu cikin iyalanka. Komai za ka gana tafiya daidai. Na faɗa muku magana ranar Ibrahim ibn Adam yake cewa la in ya saba wa Allah yana iya gane saban Allah a ɗabi'ar dokinsa. Dokinsa kawai. Shi yasa wani lokacin ko mota gare ka, wala wani lokacin kawai ka mata ki ta ki tashi. Kai mata ki haka kawai ta ki tashi, a kira makanikai a taru. Wato ɗan adam daga lokacin da ka ji ka samu matsala malam, ka koma zuwa gawa wanda yake nuna matsala, kuma zuwa ga Allah malam. Kuma matsalar nan kada ka zo ka ce a'a a mashin take, a mota take, a gida take, a rashin lafiyar ka ne, a duk wani abu a duniya ka koma zuwa ga Allah. Allah ce duk abin da ya same ku na musiba a duniya, Allah ce fa bima kasabat me, ya ce abin da hannayenku suka aikata ne. Kuma Allah ce wa ya afu me an kafir, ana yafewa da yawa ne ma shi yasa aka ƙyale ku, amma wallahi hannunku ne aikata wannan abin. Da haka kai matsayinka na ɗan adam, duk abin da kaga ya same ku, ka koma zuwa ga Allah. Kawai ka koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai wa motar ka ki ta ci, ka ce ya Allah na ma laifi, Allah ka yafe mu. Na san wani zai ce aka kira makaniki, eh ban hana ka kira makaniki ba.
An gane mini? Ka je ka kira baka da kanka, ka je koyi komai, ai babu abin da bai da sababi a duniya. Amma kada ka manta da cewar za ka iya wa Allah mai laifi, sai Allah yake azabtar da kai da wannan ɗabi'a na motarka ko na dokinka ko na 'ya'yanka. Yake ce maka ka dalli kanka, ka gaya kanka gaskiya, shin babu wani laifi da na yi wa Allah? Domin duk abin da ya kamata in yi, Allah na yi. To idan ka koma zuwa ga Allah da istighfari, sai ka tara ka samu sauƙin al'amuranka. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Za mu dakata da Allah tabaraka wa ta'ala lokacin da aka bani yayi. Allah Ubangiji ya kai mu wani lokaci insha Allah tabaraka wa ta'ala.